Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
الحديث الثاني والعشرون، حديثي نا 22. Ana bi Abdullahi, an karbo daga baba Abdullahi, Jabir bin Abdullahi, Jabir bin Abdullahi al-Ansari, mutumin Madina. Shine duk wanda ka ji cewa al-Ansari, ma'ana wannan mutumin Madina ne. Radiyallahu anhuma, inda Allah tabbata gare su. An ce Jabir bin Abdullahi kuma an ce anhuma. Idan ka ji an ce anhuma, da shi da mahaifinsa. Anna rajulan, cewa wani mutum, sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala, ya tambaye manzo Allah tsira da mace Allah tabbata gare shi. Faqala, sai ya ce, a ra'aita idza sallaitul maktubati, shin idan na yi sallah wacce ake farlantawa, wa sumtu ramadana, na azumin watan ramadana, wa halaltul halala, na halalta halal, wa haramtul harama, na haramta haram, wala ma zida ala zalika shay'an, ban ƙara komai daga wannan ba, kawai iya wa'annan na yi, arkulul janna. Sai ya ce, shin yana tambayar manzo Allah ya shiga aljanna? Ƙala, sai manzo Allah ya ce na'am, wai za ka shiga aljanna. Wanda ya wannan kawai zai shiga aljanna. Saboda a nan ko da yake akwai sharri. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Mufaradatul hadis, ɗaiɗaikun kalmomin hadisin. A ra'aita, alimta, shin ka san, a halalta, ita ka hillatin, shine ka ƙudurci yin aikata halal ko niyyar aikata shi. Al-maktubat, al-mafrudat shine farlai. Hurmat, ita ga hurmatu shine ka iyakance haramcinsa. Sharhul hadis, bayani akan wannan hadisin. Ja'atna shari'atul islam tunazzimu hayatina, shari'ar musulunci ta zo tana tsara mana rayuwarmu, wa tuwaddihu alaqatuna billahi tabaraka wa ta'ala, tana mana bayanin dangantakanmu da Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Wa ta'dilu ma furida alaina min da'atin wa ibadatin, kuma shari'a tana ƙididdige mana abin da yake aka farlanta gare mu na daga yi wa Allah biyayya da bauta min. Wa tukallifuna bi ahkamin nu'addiha khalisatan liwajhi khaliquna warzuquna, sannan da abin da aka ɗora mana na daga hukunce-hukunce wanda suka keɓantu, wanda za mu rinƙa aikata su don mahaliccinmu kuma mai mana arziki. Wa yubayyinu lana al-hadisu sharif, an yi bayan wannan hadisi yana mana bayani man dawat alai shari'atul islam min yusri, abin da shari'ar musulunci ta tattaro daga sauƙi, wa takfifin alal ibad, da abin da yake sauƙi ga bauta. Wa ma tamayyaza bihi al-islam, musulunci bai bambance ba da shi, min adam taklifil mar'i ma la yadiqu. Shi musulunci bai bambance ba abin da mutum yake aka rasa kallafa masa kuma abin da bai da iko a kan shi. Fama amara bihi rasulu yuti minhu bi qadri sada'a, kamar yadda manzo Allah ya umarce mu da mu zuwa da abin da aka umarce mu da shi daidai gwargwado. Wa ha huwa, wannan sahabin da ya wannan tambayar a rayuwa za sallatul maktuba ce zuwa ƙarshe, Annu'man bin al-Qawqal, shine Annu'man dan Qawqal, ya ce Rasulullahi, ya zo wurin manzo Allah, wai haddidu li nafsihi, yana iyakancewa kansa ma yaf'aluhu min ibadat, abin da zai aikata na daga ibadoji. Wa yastashiru rasulahu, sai manzo Allah yake masa nuni fi annahu, cewa shi la yazidu, ba zai ƙari ba, amma faradahu Allahu alaihi, akan abin da Allah ya faranta shi a gare shi, min salatin wa siyami, na daga sallah da azumi. Fa yujibuhu qa'ila, sai manzo Allah amsa masa yana mai cewa na'am, haka ne. Tashri'an minhu, abin shar'antawa daga shi, annad dina, cewa addini yusr la tashdida fihi, cewa addini sauƙi ne babu tsanani a cikin sa. Wa idan zikirar zakatu wal Hajj fil hadis, da rashin ambatan zakka da hajji a cikin wannan hadisin, imma la annahuma, yan cewa su wayannan zakka da hajji lam yafrada ba'd, ba farlanta su ba wasu, aw annahuma dakhilani fi qawlihi, sai dai an shigar da su a cikin faɗarsa halaltul halala wa haramtul harama, an halalta halal kuma haramta haram. Shine wannan a yanda aka san manzo Allah kowa hikima kenan. Duka abubuwan da zai yi bayan sallah da zakka, bayan sallah da azumi, sai aka ce mai halaltul halala wa haramtul harama. To a cikin wannan halaltul halalan shine akwai zakka, akwai hajji wanda ba a faɗan mai su ido da ido ba.
Duk sanda ya zo ce ba zai yi hajji ba ko ba zai zakka ba, sai a ce mai akwai ahalaltul halala suna ciki, sai ya yi su. To a nan ne aka gane manzo Allah shine sayyid, shugaban masu hikima gaba ɗaya. Wa haramtul harama, in ya ce zan yi wani abu wanda ba zakka ba, ba sallah ba, ba azumi ba, na laifi, sai aka ce mai wa haramtul harama, an ce haramta haram, kaga ba zai yi wannan ba kenan. Aw annahu, dan ce sai dai cewa shi dan ya kulli halan nisabu shari'i, bai kasance ba ga wannan abin da yake dangantawa daga shari'a, walaysa qadiran ala Hajj, bai kasance mai iko akan hajji ba. A durusul Mustafa da min hadis, karatun da an fa'idance da shi daga cikin wannan hadisin. Al'awwal, na farko, kallafana Allah, Allah ya dora mana, wasa hala alaina ahkamuhu, sannan ya sauwake mana hukunce hukunce. Athani, na biyu, la ya'muruna al-islam bi aksara ma mimma nabiqu, musulunci baya umartar mu da yawan abin da muke furci da shi. Athalis, na uku, alhalal wal haram mimma yajibu al-i'tiqad bihi, halal da haram suna da wajibci ne akan mutum abin da ya kurce da su. Arabi, na huɗu, as-sawabu liman ada'a, lada yana ga wanda ya biyayya, wal iqabu liman asa, azaba tana ga wanda ya saba. Al-khamis, na biyar, la tasqutu ibadatu illa waqtul ajiz, ibada ba ta raguwa sai dai lokacin da aka gajiya.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.